Za ka ji daɗi ba ‘yarka ko ƙanwarka, Allah ya tsare, ta je tana rawan TikTok, wani ya yi following ɗinta, ba za ka ji daɗi ba. Saboda haka in kana so ka taimake ta, haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa: "Unsur akaka zaliman aw mazluma." Annabi ya ce ka taimaka ma ɗan uwanka wadda yayi zalunci ko wadda aka zalunce shi. Kalu ya Rasulullah, nansuruhu idza kana mazluma. Suka ce za mun sanya ya za mu taimaki ɗan uwanmu idan an zalunce shi. Fa kaifa nansuruhu idza kana zaliman? Amma yayi za mu taimake shi bayan shi yayi zalunci? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce tahajjuzuhu aw tamna'uhu min az-zulmi fa inna dhalika nasruhu. Annabi ya ce kai blocking ɗinsa daga wannan zaluncin, ku hana shi yin barnan. Annabi ya ce kun taimake shi. Jama'a, mun fahimta? Gobe ko jibi ba za ta ji daɗin rayuwa a cikin al'umma ba. Duk yadda kake ganin ta nan, daga nan zuwa shekara 10 rayuwar ya canza. Ko za ta yi rawan ba za a kalla ba. A cikin su wace ce za ta ƙara shekara 10 nan gaba ta zo ta yi rawan a kalla? Babu. To ita yanzu in ba ta gane ba, kai da ka gane ya kamata ka taimake ta. In kana following ɗinta, ka yi unfollow ɗinta, ka taimaka, domin bibiyansu yana daga cikin abun da ke ƙara zafin abun. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. To yana daga cikin tsarin da Musulunci ya zo shine tsare mutuncin mutane. Bayan an yi magana akan tsare mutuncin al'umma, kuma sai aka yi magana akan tsare rayukan al'umma. Don Allah, banda Musulunci wa yake da wannan tsari?